Suratul Baqara sura 2 aya 43 ta gaya mana wa aqimus salata wa atuz zaka warka'u ma'ar raki'in. Baqara sura 2 aya 83 ya ce wa aqimus salata wa atuz zaka summa tawallaitum. Fi'ilul amri ne mabniyun ala hazfin nun, don umarni ne Allah ya ba da. Nisa'i Allah ya gaya mana wa aqimus salata falamma kutiba alaihimul qitalu fa aqimus salata inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta wa aqimus salata wattaquhu wa aqimus salata wa bashiril mu'minin wa aqimus salata tarafay nahari aqimus salata liduluki shamsi wa aqimus salata li dhikri wa aqimus salata wa atuz zakata wa atasimu billah wa aqimus salata wa atuz zakata wa atiqur rasula la'allakum turhamun. Sannan aka ce wa aqimus salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin aqimus salata wa amur bil ma'ruf fa aqimus salata wa atuz zakata wa atiqu Allah wa rasula wa aqimus salata wa atuz zakata wa aqridu Allah qardan hasana. Wannan raka'o'i guda 17 da ake yi a kowane wuni. To ya aka yi aka ce la'asar raka'a huɗu ce, magariba raka'a uku ce, asuba raka'a huɗu ce, raka'a biyu ce? Wannan shine aikin da Annabi ya zo yi duniya. Suratul Ahzab sura 33 aya 21, Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Annabi ne zai koyar kuma ku koya wurin shi.
Takbir! Ji ko? Wai Annabi ne zai koyar kuma ku koya wurin wa? Wurin Rasulullah. Qur'ani kenan, in ji Malam Masussuka, ya ce wai a te wurin Manzo Allah a koya ya za a yi rakoyin sallan nan, wanne za a yi shi raka uku, magrib ne ko isha'i ne ko azafar ne ko asar ne ko fajir ne. Wai Kur'ani ya ce a tafi wurin Rasulullah ya koyar da wannan. Nan wanda kake da wannan fahimtar da aka ba kamar za ka zauna kan Kur'ani shi kadai ka samu amsoshin nan da bakin Malam Masussuka, wai Kur'ani ya ce ka je wurin Manzo Allah shi ke zai koyar, ya koyar kuma mu koya wurin shi. To yanzu ka tafi wurin Manzo Allah na Kur'ani ya baka umarni ka tafi, yau ka fita wajen Kur'ani, yanzu ina za ka? Za ka wurin Rasulullah, za ka wurin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na zancen Kur'ani zalla ce shi kawai baka zuwa koyi nan nan, ina magana yake yanzu? Ga use common sense ka gan kaman wannan Ubangiji ne ke aikin shi, yake fito da komi da komi yanda ya kamata. Wannan magana da kuka ji Malam Masussuka yayin ga nan kan Cable FM ya buɗe bakin shi ya faɗa wannan magana, amma ya manta, ya manta. To gashi nan tarihi bai kare, kuna ji abin da ya faɗi wurin nan. Duk duniyar da kuke sauraron mu on Cable FM kuna ji, kuna alkalai. To ya za a zo yanzu kuma ana wani magana kuma daban, a zo a ce ma wasu matasa kaman za su doki Alkur'ani su zauna cikin daki kawai su zo su kirkiro wani abu, alhali gashi nan kana fadiwa Kur'ani ya ce a tafi wurin Rasulullah shi zai koyar, mu koya wurin shi. Allah akbar! Kur'ani ya baka umarni ka tafi wurin Rasulullah ka je ka koya, ya gwada maka raka na za ka yi sallar magrib, azafar, asar raka na za ka yi, fajar nawa za ka yi duka. Wai Kur'ani ya ce a yi tafiya a tafi can Makka da Madina, wannan ba Annabi Rasulullah wai shi zai koyar, ku koya wurin shi, ya koya muku. Yanzu Sheikh Masussuka, kai baka san shi ba, baka taɓa zama da shi ba, bai san ka ba. Ya salam! Malam Dan Gungu, Annabi bai san shi ba. To da aka ce a tafi wurin Manzo Allah shi zai koyar, ya koya muna mu koya yanda ya yi shi nan. Masussuka baka taurin ba, Malam Masu baka taurin ba, Malam Dan Gungu kai ma baka taurin ba. To ya kuka samu wannan labarin nan? Kenan wasu sun tafi kenan, su wa suka je wurin ya koya musu yanzu? Sahabbai na Rasulullah su kenan, domin su wani umarnin nan su yi daɗin kai. Manzo Allah na nan da rai, ido da ido, kashi da kashi, jiki da jiki, sun je sun gan shi ya yi alwala, ya zo ya nuna musu yadda za su rakoyin nan.
Inda aka samo adadin nan kenan. Yau mu duka muna ci amfanin shi. Yau mu duka muna ci amfanin shi. She yanzu kuma a za a kirkiro wani abu, manta da irin wannan maganan ga. She a zo ana wani magana kuma daban. Ya salam. Ubangiji fa ba haka zai bari a yi abin ba fa. Shi yana kare annabin shi ne. Allah Azza wa Jal yana kare addinin shi, yana kare annabawan shi. Su aka ce mu je mu koya wurinsu, su aka ce su koyar. She ka yadda wasu sun je kuwa ya koya musu. Su wa suka je koya musu? Dole da bakin ku kun faɗi gaskiya, sahabban nan kenan. Su kuma suka compile wannan abin nan. Yau ko kun ki ko kun so, ya kai ga ni da ku muke yi wannan nan. Bai yiwuwa ka tashi kawai cikin dashi ka ce kai baka sa annabi ba, an ce ka je wurin shi koya maka, she kai baka te ba, she ka taso ka gano. How? Rasulullah ya yi aiki. Ya yi aiki. To aikin da ya aje, haka Allah ya ce aje shi. Ubangiji ya ce a je wurin shi ya koyar, mu koya wurin Rasulullah. Da bakin ka ce, yasa kai baka ka zauna daga Katsina ka gano wannan kenan. Ka ce Allah ya ce wannan ɓangaren nan, kai bari mu ji kuma da bakin shi ya fada. Wai yanda aka yi aka gano rakoyin nan kenan. Kur'ani ya ba da umarni, ya nuna inda za a je a kawo wannan rakoyin nan. Ya ce wa mu te wurin Rasulullah. Kur'ani kenan ce mu fita waje wo, mu te wurin annabi, shi zai muna wannan abin da gwada muna adadi nawa nawa ne za a yi rakoyin na kowane sallan nan. Allahu Akbar. Mu sake ji yanzu nan Qibla FM, yanzu yanzu nan.
Suratul Baqara sura 2 aya 43 ta gaya mana wa aqimus salata wa atuz zaka warka'u ma'ar raki'in. Baqara sura 2 aya 83 ya ce wa aqimus salata wa atuz zaka summa tawallaitum. Fi'ilul amri ne mabniyun ala hazfin nun, don umarni ne Allah ya ba da. Nisa'i, Allah ya gaya mana wa aqimus sala falamma kutiba alaihimul qitalu fa aqimus sala inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta wa an aqimus salata wattaquhu wa aqimus sala wa bashiril mu'minin wa aqimis salata tarafay nahari aqimis salata liduluki shamsi wa aqimis salata li dhikri wa aqimus salata wa atuz zaka wa atasimu billah wa aqimus salata wa atuz zaka wa ati'ur rasula la'allakum turhamun. Sannan aka ce wa aqimis sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa aqimus sala wa la takunu minal mushrikin. Aqimis salata wa'mur bil ma'ruf fa aqimus salata wa atuz zaka wa ati'u Allah wa rasula wa aqimus salata wa atuz zaka wa aqridullaha qardan hasana. Wannan raka'o'i guda 17 da ake yi a kowane wuni. To ya aka yi aka ce la'asar raka'a huɗu ce, magariba raka'a uku ce, asuba raka'a huɗu ce, raka'a biyu ce? Wannan shine aikin da annabi ya zo yi duniya. Suratul Ahzab, sura 33, aya 21. Allah ce, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun." Annabi ne zai koyar kuma ku koya wurin shi.
Allahu Akbar. Annabi ne zai koyar kuma ku je ku koya wurin shi. Ku koya wurin shi. Allahu Akbar. Kai bai san ka ba, baka san shi ba. Da aka ba da wannan umarni a je wurin manzo Allah a koyan nan, ka tafi wurin nan, ko wasu suka tafi? Waɗanda suka tafi na ya sunansu? Sahabban nan kenan. Kuma wannan sahabban nan kuma ya ka gano abin da suka shaida, in dai ba ka ji hadisai ka ci amfanin shi ba? Ku karɓi gaskiya. Na zo ne wannan lokacin gani in ba ku koko kuma da gulaji ciki, domin akwai magana zuwa. Suna na Fuad Umar from Qibla FM, ina ce muku assalamu alaikum.